Shin kin san cewa za ki iya rage rabin ayyukan azumin ki tun kafin watan Ramadan ya shiga? Eh, kwarai da gaske. Na san da yawan mu mata, in watan Ramadan ya shigo, yawancin abin da muke yi shine aikin gida, ba ma samun full time na ibada. So a wannan bidiyon ina so nuna muku hanyoyin da za ku bi wajen rage wa'annan ayyukan tun kafin mu shiga watan Ramadan, which is less than a month yanzu ya rage. Akwai abubuwa da dama da za mu iya yi a yanzu tun kafin mu shiga watan Ramadan wanda zai sauƙaƙa mana ayyukanmu a cikin watan kuma ya sa mu samu time na ibada. To, abu na farko dai da zan fara magana a kai shine abinci. Akwai irin, let's say, abincikan da za mu iya sarrafa su tun kafin mu shiga watan Ramadan. Let me give you an example with beans da farko, wato wake kenan. Yawancin mu mun san cewa a watan Ramadan muna yawan yin kosai, muna yawan yin alale da sauransu. So amfanin wake yana da yawa. Kuma waken nan da muke amfani da shi, yawanci sai mun surfa shi, mun wanke. Wannan process ɗin kaɗai yana iya ɗaukan 30 minutes to 1 hour. So why not kafin a shiga wannan watan ki slash wannan 30 minutes to 1 hour kowane rana wanda ya kamata ki spending a wajen wannan wanke wake da sauransu? Abin da zaki shine kawai ki samu waken ki. Let's say in kina gida ne babba, maybe ana amfani da wake buhu ɗaya ko kuma rabin buhu ko kuma less than that. Abinda zaki shine maybe zaki iya ɗaukan kamar rabin buhu ko kuma kwata haka, ki wanke shi tun a yanzu kenan, ki surfa ki wanke tun a yanzu kenan. Za ki iya surfa waken ki, ki wanke. In ma ba za ki iya aikin ke kaɗai ba, you can ask someone to help you. Za ki iya samun masu ɗan taimaka miki. Za ki surfa waken ki, ki wanke, sai ki baza shi akan katon tabarma haka ko buhu, ki samu ya bushe. So bayan ya bushe, za ki iya ɗaukan container ki storing wannan waken wanda babu abin da zai yi. In watan Ramadan ya shiga, instead of ki fara sabon surfen wake da wanke wake da sauransu, sai dai kawai ki ɗeba ki jika a ruwa, in ya jika ki kai nika da sauransu. So kin ga kin sauƙaƙa aikin ki na wannan ranar. Sannan kuma banda wake, akwai abubuwa irin su, let's say, garin kunu haka. Akwai wanda za su ce miki a gidansu suna shan kunu ne na gari wanda sai in an daka. Akwai garin da ba niƙa shi ake ba, dakawa ake in mutane za su yi kunu ko. To why not instead of kullum da yamma in kin zo kunu sai kin daka wannan garin, kin tankaɗe, kin ɗaura a wuta da sauransu? In ma dakawa kuke a gida yanzu, why not a daka wannan garin a ajiye? Ba kwa ganin kamar zai yi saving time in kai wannan? Sannan kuma in ma nika gari ne, instead of sai watan Ramadan ya shigo ki je ki fara siyan su gari, ki siya kayan haɗin garin kunu da sauransu ki kai nika, all these things abubuwa ne da zaki iya yi tun yanzu. You can process them and keep it, ba abu bane da zai lalace. So banda garin kunu, akwai abubuwa irin su garin puff puff haka, garin wannan, me yake da suna, puff puff mix kenan, wanda mutane yanzu suke haɗawa, irin wanda zaka haɗa fulawa ne da yeast da sugar da gishiri. Instead of sai kin zo azumi, maybe ran da zaki fanke haka, ki fara nemo ina zan sami yeast, ina zan samu wannan, aje shago a nema min yeast, zaki iya haɗa irin wannan puff puff mix ɗin ki ajiye a gida, wanda kawai zaki measuring ne. Maybe in zaki na, let's say, 3 kwano of flour, zaki iya sawa ki zuba yeast, ki zuba mai, sai ki nemi airtight container ki rufe shi, ki ajiye a gefe, wanda anytime kike buƙatan puff puff mix naki, kawai in kika ɗebo sai dai ki scooping out, ki zuba ruwa, ki dama, ki ajiye, in ya tashi ki soya. So kin ga by doing that shi ma kin yi slashing time kenan. So banda puff puff mix, akwai abubuwa irin su garin kunun aya, wanda mutane da dama zaki ji suna cewa, maybe wasu za su ce miki da in yi amfani da garin kunun aya gwara na siya ayan fresh na yi kununsa da sauransu. Yes, na san cewa amfani da fresh aya ki yi kunu ya fi daɗi akan amfani da garin kunun aya, but let's take an example. Komai fa a rayuwar nan sauƙi ake nema. Kamar yanzu da da itace ake amfani kafin gas ya fito, kuma mutane da dama suna cewa girkin da aka yi da itace ya fi wanda aka yi da gas daɗi. That doesn't guarantee the fact that don girki a itace ya fi daɗi sai ya zama cewa a'a, in daina amfani da gas in koma amfani da itace. No, wannan sauƙi, no, wannan sauƙi muke nema, sauƙi muke nema a rayuwa. So yanda girki a itace ya fi daɗi amma muke amfani da gas, haka zalika amfani da irin su garin kunun ayan ma yake. Haka zalika amfani da irin su garin kunun ayan ma yake. Ba sai lalle Kullum sai kin tashi kin yi processing sabon kunun aya ba. No, ran da kika ga zaki iya, yes, you can do that freshly. Ran da kika ga ba zaki iya ba, you can just scoop wannan garin kunun ayan da kika yi, ki zuba ruwa, in ya jika ki tace, kuma a yi iftar da shi lafiya lau. Bayan garin kunun aya akwai irin su zobo da muke yi. So instead of kawai ke gashi kina da zobo a gida zaki nemi citta, instead of kawai ke kina da zobo a gida zaki fara neman citta, zaki nemi kanamfari, kayan kanshi da zaki haɗa zobo, you can do that right now. Ki nemi zobon, ki nemi su citta, su mint leaf, duk abin da dai kika san kina sa a cikin zobon ki wanda ba abu ba ne da zai ɓaci a yanzu, busassun kayan kenan, zaki iya haɗa su a container gaba ɗaya tare da zobon, wanda in kika zo tafasawa bai fi maybe in zaki siya. So kamar yadda nake faɗa, za ki iya haɗa komai da komai ki na zobo, ki sa wato dry ingredients ɗin kenan, ki sa a container, wanda duk lokacin da kika zo yin zobo a gida sai dai kawai ki scooping out, ki ɗaura akan wuta, sannan sai ki sa wet wet ingredients ɗin, kamar let's say flavor. Kin san ba za ki sa flavor a lokacin ba, to in kika zo ɗaura akan wuta sai ki sa flavor ki da maybe in za ki sa ɓawon abarba da sauransu. So wannan kaɗan ne daga cikin abubuwan da za ki iya yi wajen slashing time in Ramadan ya zo, abubuwa ya zama mana da sauƙi. Bayan kayan abinci haka da za ki iya sassarrafawa, muna buƙatan tsafta. Na san kina da tsafta already. You don't have to tell me. Na sani duk muna da tsafta, muna tsaftace gidanmu, muna shara, muna mopping da sauransu. Amma Ramadan is a special time da ya kamata shi ma ki mishi nashi special tsaftan, wato general sanitation. Kin ga normally in muna shara, zaki tashi da safe, zaki shara, zaki mopping and rest. In Ramadan ya zo, ki mishi babban shara, general sanitation, wanda zaki cire komai da komai daga cikin, let's say tun daga bedroom, falo, ina su carpet, su labulenki, ki cire su, a wanke, a goge, a dawo miki da shi yanda ke kanki environment da kike zaki dinga jin daɗin shi, zai baki ina irin ƙarfin gwiwan yin ibada mai kyau da sauransu. Banda kayan ɗaki da su labule haka, ko kicin naki ya kamata ki tsaftace shi. Wasu mu muna cire kayan kicin namu weekly, mu wanke, mu mopping su cabinet, a mayar da shi. Wasu kuma suna ɗaukan months kafin su yi, wasu ma ba sa yi at all. So lokacin Ramadan, before Ramadan, kamar wannan lokacin kenan, let's say 3 weeks to Ramadan, 2 weeks, zaki fito da kayan kicin naki gaba ɗaya yanda zaki general sanitation, saboda akwai wasu kayan kicin da maybe amfani da su ma seasonal ne, maybe sai Ramadan Ramadan. Kamar ni yanzu akwai abubuwan da nake da shi a kitchen ina wanda in Ramadan ya wuce kawai sai dai ka ɗaura a can saman cabinet, wanda ba za ka ƙara amfani da shi ba sai wani Ramadan ya zo. Maybe irin manya-manyan fruit bowls ɗin nan ne wanda kake haɗa fruit salad da sauransu. Wani lokacin ko da ba Ramadan Ramadan ba, sai yi wata da watanni ba ka yi amfani da wannan abun ba. So yana da kyau ka fito da irin wa'annan abubuwan, ka wawwanke su, ka dawo da su ƙasa tun da lokacin amfanin su ya kusa. Ki sake arranging kitchen naki yanda in Ramadan ya zo zai miki sauƙin access to abubuwa haka, ba wai sai kin fara hawa can sama kina sauko da kula, kina sauko da wani abu ba. Kin riga kin sauko da su tun farko, kin wanke, kin jera, wanda in kika ɗauko sai dai ki ɗaure ki amfani da shi. Bayan general sanitation na gida, wani abin da ya kamata mu yi shine akwai abin da ake cewa za ki iya creating space na ibada. Creating space na ibada kamar ya? Maybe kina da ɗaki ne, ko ɗakin ki haka a cikin gida, ko kuma let's say wani corridor ne da ke ƙarami haka ko wani abu, ki yi decorating nashi yanda ina irin zai zama gwanin sha'awa, ga tsafta da sauransu. Za ki iya samun wani carpet naki ƙarami haka, ki sa a wanke sosai ko kuma ki siyi sabo, sannan sai ki samu ki jera shi, ki shimfiɗa shi a wajen, ki samu su Quran naki, su hadith naki, duk books da kika san, Islamic books da ke so ki karanta during Ramadan, za ki samu ki jera a wannan wajen. Let's say it will be your place of peace and quietness. Za ki samu ne duk in Ramadan ya shigo, wannan wajen shi zai zama wajen ibadan ki permanently har Ramadan ya fita. So samun irin wannan wajen yana ba mutum ƙarfin gwiwan yin ibadan even more. In kina da extra room a cikin gidanki, za ki iya using wannan extra room ɗin ma. Kawai dai my point is wajen ya zama is a very quiet place wanda ba za ki samu damuwa a wajen lokacin da kike yin ibada ba. So abu na gaba da nake son yi magana akai shine Ramadan timetable. Wallahi Ramadan timetable yana da amfani sosai. Wanda suke yi tun da sun san amfanin shi, wanda ba sa yi kuma Ku gwada, za ku san amfanin Ramadan timetable. Saboda haka kawai ma muna zaune a gida, wani lokacin zaki rasa abin da zaki dafa. Haka kawai ma, ba Ramadan ba. Ba dai kuma Ramadan lokaci ne da muke irin girke-girke kala-kala. Ba lokaci bane da ake dafa abinci kala ɗaya ko kala biyu a rana. Wasu zaki ga suna girki kala biyar, kala shida during iftar ko kuma har dare a cikin watan Ramadan. So kullum in zaki dinga yin abu kala uku hudu, kala uku hudu, baki da timetable, baki da meal plan, ta ina kike so ki dinga remembering me na dafa jiya, kar in yi repeating yau? Ko kuma kullum abu iri ɗaya ne zaki dinga repeating? Ba zai yiwu ba a watan Ramadan. So yana da kyau da farko ki zauna ki drafting meal plan naki kafin ki shirya wannan timetable ɗin. Ki drafting abincin da kike dafawa gaba ɗaya a watan Ramadan. Ke kin san su, maybe kina abinci kala 10 ne gaba ɗaya throughout Ramadan har ya wuce, maybe kala 20 ne, maybe ya fi kala haka. Ki zauna da paper da biro ki, ki zauna ki rubuta gaba ɗaya wannan list of abubuwan da kike dafawa. In kika rubuta gaba ɗaya, maybe kin samu list naki ya kama ki 30 to 35, including main dishes, side dishes, salads da kike yi, drinks da kike yi, komai da komai zaki rubuta a cikin wannan meal plan ɗin. So in kika zauna kika gama drafting wannan gaba ɗaya, sai ki zauna ki shirya timetable naki daga wannan. Shirya Ramadan timetable na 30 days is not an easy thing to do, maganan gaskiya. So zan ba da advice, in ba ke mutum bane da daman kin saba, kin san yadda ke shirya timetable naki na kwana 30, ki zauna ki koda na 15 days ne, saboda shi ba kamar normal daily timetable da muke using bane. In zaki shirya, kin ga zaki na iftar, zaki na sahur, zaki iftar, sahur, iftar, sahur. So wannan 15 days din shi kan shi ma it's equivalent to 30 days, tunda zaki dinga rubuta abu biyu ne. So daga wannan meals da kika zauna kika yi drafting din, so bayan kin gama, zaki zauna ki drafting timetable naki. Yadda zaki yi shine zaki rubuta, let's say zaki for 7 days ko kuma for 15 days. In for 7 days zaki zauna ne ki rubuta Monday to Sunday. Bayan kin rubuta Monday to Sunday, sannan zaki sa iftar, sannan kuma zaki sa sahur, wato abubuwan da zaki lokacin iftar kenan da wanda zaki lokacin sahur. So for iftar, let's say on Monday kina so, let's say ko irin zaki kosai da kunu ranar Monday da kuma, let's say, zobo haka. To for iftar kenan zaki sa kosai, kunu, zobo. Sai kuma for sahur, let's say rice and stew ne, sai ki sa wannan rice and stew ɗin. Sai ki zo ranar Tuesday kuma. For Tuesday maybe zaki yi fruit salad a iftar kenan, zaki yi fruit salad, zaki yi alale, zaki yi zobo da wani abu. Sai ki rubuta. Sai ki dawo sahur, shi ma sai ki rubuta. Zaki drafting timetable ɗin ne daga wannan list of abincin da kika zauna kika gama rubuta su. So bayan kin gama drafting timetable naki daga Monday zuwa Sunday, that is for week 1 kenan. Sai ki zo week 2. Shi ma week 2, yanda kika yi drafting wannan timetable na week 1 din, haka zaki zauna ki drafting na week 2. Insha Allah in na sami time zan muku video akan yadda mutum zai zauna ya drafting Ramadan timetable nashi. In na zauna drafting nawa, maybe probably zan zauna a muku video, amma ban yi alkawari ba. Insha Allah before Ramadan in na samu na yi timetable nawa, zan nuna muku sample na yadda mutum zai zauna ya Ramadan timetable nashi. Sannan kuma akwai abin da nake son dan ja hankalin mu akwai, especially, let's say, irin sabbin amare, wato first Ramadan with Habibi. Yawanci za ku ga ina irin mutum yanzu kika koyi recipe, ba wai recipe da kin iya bane, maybe online kika, that recipe might fail you. So ki tabbatar maybe recipes da kika iya ne zaki including a cikin timetable naki. So anything new da kika koya sabo, ki gwada shi before Ramadan, ki ga in kin iya before you include it in your Ramadan timetable. So I'm still reminding you, any recipe da kin san kina so ki including nashi a cikin Ramadan timetable naki, ya zama cewa kin iya wannan recipe. In akwai recipes da sabbi ne kika koya, ki samu ki gwaggwada su before Ramadan, ki ga cewa in kin iya shi, you can include it in your timetable. In kuma baki iya shi ba, kin ga to definitely kenan you won't be including that in your timetable. So I think that will be all I'll be sharing about preparing before Ramadan. Sai kuma preparation na in an shiga Ramadan, that will be in the next video, insha Allah.